Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaɗa ƙuri'arsa a can jiharsa da ke Legas. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ganin yadda ta kaya wajen zaɓen da shugaban ƙasa mai jiran gado ya kaɗa ƙuri'arsa a can jiharsa da ke Legas. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tinubu ya kaɗa ƙuri'arsa a zaɓen gwamna a jihar Legas, kamar yadda kuke ganin hotunan yadda ya wakana. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kaɗa ƙuri'arsa a rumfarsa da ke birnin Legas a kudu maso yammacin Najeriya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda Bola Ahmed Tinubu ya ce, "I just join other Nigerians in exercising my civic duty in the ongoing governorship and state assembly elections. I encourage you all to go out and vote peacefully." Inda saƙon ya ce ya bi sahun sauran al'ummar ƙasar wajen gudanar da zaɓen gwamna. Tinubu ya ce yana kira ga 'yan ƙasar da su fita domin kaɗa ƙuri'unsu cikin kwanciyar hankali. Wannan shine fassarar jawabin na Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu haka shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya mai jiran rantsuwa, wanda za a yi rantsuwar ne a June 12, 2023, wanda aƙalla ya rage nan da makonni 8 haka. Yayin da ya lashe zaɓe da ƙuri'u wajen miliyan 8 da hayaniya, inda ya kada Atiku Abubakar ɗan takarar jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi ɗan takarar Labour Party da kuma Kwankwaso ɗan takarar NNPP, wanda su ne suka mara mai baya. A yanzu haka dai zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun jiha dai suna ta wakana a faɗin jihar nan ta Kano, ko kuma mu ce jihohin Najeriya baki ɗaya, inda za mu ci gaba da kawo muku rahotanni da ɗumi-ɗumin su kan yadda zaɓen yake wakana. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Tasha ce wacce take kawo muku sahihan labarai ingantattu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da rahoton da muka kawo maka. A huta lafiya. Bisalam.